Aikin jigilar mahajjatan Najeriya zuwa gida bayan kammala aikin hajjin bana da aka soma a ranar 13 ga wannan wata na Yuni da muke ciki sannu a hankali na ci gabar gudana, inda kawo yanzu an samu nasarar kwashe kimanin mahajjata 11,000 zuwa gida. Mahajjatan da yanzu haka ke dakon shiga ta kawo gare su da daman su sun dukufa ga gudanar da ziyarce-ziyarce a wasu muhimman wuraren tarihi a ciki da wajen birnin Makka. Wannan dai shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ne, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ke jagoranta wata ƙaƙƙarfar tawagar mahajjatan Najeriya wajen kai ziyara a wurin tarihin na Kogon Hira, inda aka saukar da wahayi na farko ga manzo rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ziyara dai ta baiwa mahajjatan Najeriya damar buɗe ido da kuma danganta ababen da suka daɗe suna karatu game da wannan wuri da kuma abin da suka gani a zahirance.
Beautify your voices while reciting the Quran.
Wannan dai samfarin kogon Hiran ne inda aka fara saukar da wahayi na farko ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma al'ummar musulmi na duniya ke ɗaukar wannan da matuƙar muhimmanci.
Ya tuna mana tarihin yadda wannan da'awa ta fara da yadda wannan manzo namu sallama yake zuwa nan gurin shi shi kadai a lokacin da babu kwalta, babu kyakkyawar hanya, akwai tsoron abubuwan da za su iya cutarwa.
Ziyarar ta kuma baiwa tawagar 'yan Najeriya damar tozali da rubutun Alkur'ani mai girma da aka yi a shekaru aru-aru, waɗanda mafi yawanci an yi su a ƙarni na uku zuwa ƙarni na huɗu, kazalika da kwafin Alkur'ani mafi girma da shi ma ke a wannan wuri da aka rubuta tsakanin ƙarni na tara zuwa ƙarni na 10.
Maganan tafiya hajji ba maganan hajjin ba ne kaɗai. Wani lokaci idan alhazai sun gama, yana da kyau a yi ɗauki irin waɗannan ziyarorin saboda suna ƙara ilmantar da mu, suna ƙara kusantar da mu ga abin addinin mu.
Mahajjatan Najeriya da ke cikin wannan tawaga dai cike suke da shauƙi da farin ciki na ganin wannan tarihi da suka ce zai yi matuƙar tasiri ga rayuwarsu, musamman idan sun koma gida. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.